Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin Najeriya da Burkina Faso bayan rikicin juyin mulki da ya fara tasowa a Jamhuriyar Benin. A shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da yanda wato aka nufaci yin juyin mulki ko ma aka riga aka yi, amma Najeriya da Faransa da haɗin kan Faransa suka dawo da mulkin kafin maganar ta je ko ina bisa zargin da aka yi. Ko ma dai menene abin da aka fita da sakamako a ƙarshe, an daƙile yunƙurin juyin mulki daidai da bayanai na farko-farko da suka fito cewa sun je gidan talabijin sun sanar da sun ƙwace iko da gwamnatin, sun kifar da gwamnati, sannan wata tawagar ta tafi gidan gwamnati, kafin su yi nasara aka kakkame su ga baki ɗaya. Haka rahotannin suka fi, amma mun kawo tuhumomin da suke nuni da cewa an riga an yi, barazana aka yi, shi yasa ma aka tura da su waɗannan jirage. In banda haka, yaya Najeriya ta daƙile juyin mulki idan har ƙasar sun ci nasarar daƙile juyin mulkin kafin haka? Ala halin, ko menene je zo dai ƙarshe yanzu gwamnatin Benin tana nan a ƙarƙashin tsarin mulkin demokuraɗiyya. To bayan nan kuma ga wata fitina ta ƙara kunnuwa bayan da sojojin Burkina Faso, gwamnatin sojin Burkina Faso ta sanar da kakkaɓo, afuwan, me zan ce, kama wasu sojojin saman Najeriya kimanin mutum 11. Jirgin saman Najeriya wanda yake shawagi a sararin samaniyar wato Burkina Faso samfurin C-130 sun ci nasarar wato kama shi wannan jirgi tare da tirsasa masa sakowa, daidai da yadda bayanai suka zo daga ɓangaren Jamhuriyar Nijar. Duk da yake bayanai daga Najeriya sun ci karo da haka. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun bayan da aka ce Najeriya ta daƙile yunƙurin juyin mulki a Burkina Faso ta hanyar tura da jiragen yaƙi domin kwantar da tarzoma da fatattakar 'yan juyin mulki game da samar da tsaro, kamar da gwamnatin Najeriya ɗin ta shelanta ƙwace iko da sararin samaniyar Jamhuriyar Benin. Ta haka ne domin samar da aminci da hana wato sojojin juyin mulki su ƙara dawowa a karo na biyu. Mutane da yawa sun yi suka cewa ashe Najeriya tana da irin wannan ƙarfin sojin da wannan ƙarfin tsaron, cikin 'yan mintuna tana iya kaiwa ga wato Jamhuriyar Benin ta dakatar da wani juyin mulki da aka yunkurin yi. Tana da ikon ƙwace iko da sararin samaniya na ƙasa guda ta hana 'yan juyin mulki su zo, amma kuma gwamnatin Najeriya ta gaza wajen iya ƙwace iko da wasu sassa, ko mu ce sararin samaniyar wasu sassa da 'yan ta'adda suke, ta yadda za ta ruwan wuta a gurin da suke, ko da su miƙa wuya ko kwa duk wanda aka ga ya motsa a harbe shi, ko kuma a yi musu ruwan wuta a inda suke. An yi tambaye-tambaye game da sakacin wato lalacewar tsaro a Najeriya kenan, ƙyale abin aka yake tafiya ana ta salwantarwa tare da siyasantar da jinanan mutane. Haka mutane da yawa suka yi nazari game da wannan batu, suka yi tuhuma, yayin da suke cewa wannan ba abin mamaki ba ne, domin yaƙin sunkuru yaƙi ne na sari kanoƙe wanda gwamnatin Najeriya ta fara fuskanta. Ko da a ce tana da ƙarfin tsaro, amma yaƙi kake da wani mutum wanda yake sa kayayyakin fararen hula, yake ɓuya a cikin fararen hula. Idan an fito farautar su, suna kwantan ɓauna ga sojoji su kashe su. Wannan yana da bambanci da yaƙi na fili tsakanin wata ƙasa da ƙasa. Wannan magana ta biyun akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin. To amma duk wanda ya san yadda siyasar Najeriya take da yadda zarge-zarge suka yi yawa har a tsakanin jami'an gwamnati cewa ko waɗanda ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci ko tallafa 'yan ta'adda, da wasu jami'an tsaro ma da ake kamawa da 'yan ta'adda. Kwanan da an kama jami'in ɗan sanda cikin 'yan ta'adda a jihar Taraba, kamar da ake zargin wasu cikin jami'an tsaro na siyar da makamai ga 'yan ta'adda, sai ga cewa eh, lallai ne ba matsala ce ta kasancewar yaƙin sari kanoke ba, matsaloli ne da yawa suka haɗu suka haddasa rashin bawa Najeriya nasarar daƙile 'yan ta'adda a Najeriya yadda ya kamata, musamman in ka haɗa da katsalandan ɗin wasu ƙasashe daga waje, katsalandan na ƙasashen waje waɗanda ake zargi suna hana Najeriya ta wato zage dantse yadda ya kamata wajen yaƙi da ta'addanci. Duka waɗannan abubuwa ne za su tabbatar ma da cewa akwai bambanci a fili, sai dai kuma akwai matsaloli da yawa a ƙarƙashin ƙasa. To bayan wannan batu na wato Jamhuriyar Benin ne batun kuma rikici tsakanin Najeriya da wato Burkina Faso ya taso. Najeriya tana ikirarin cewa jirgin yaƙin ta ya tashi ne daga Lagos yana nufatar ƙasar Portugal. A cewar rundunar sojojin saman Najeriya, jirgin nasu ya samu matsala ne a Burkina Faso a yankin Bobo Dioulasso. A daidai wannan waje jirgin ya samu matsala, wanda hakan ya matsa shi ga neman filin jirgin sama mafi kusa kamar yadda dokar ƙasa ta tanada, ya sauka domin magance waɗannan matsaloli. Sanarwar ta nuna yadda Wato gwamnatin Burkina Faso ta karɓi waɗannan sojoji da mutuntawa, aka karrama su, kuma yanzu maganar da ake, suna shirin tashi su tafi ƙasar Portugal. Haka rahoton Najeriya ya fito wanda yake musanta duk abin da ake faɗi na cewa wato an kama jirgin ne ko an tursasa masa sakowa. Ya nuna ma akwai ƙauna da mutunta juna tsakanin sojojin da ita gwamnatin ƙasar. Sai dai sanarwar da ta fito daga Confederation of the Sahel, wato AES, wato ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashe guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso. Waɗannan ƙasashe, ƙungiyar tasu ta AES ta fitar da sanarwar cewa wannan batu da Najeriya take kyari ba haka yake ba. Sun tabbatar da cewa sun tursasa jirgin sojojin saman Najeriya saukowa tare da kama sojojin Najeriya mutum 11. Kamar da jaridar Independent Journalism ta wallafa cewa Burkina Faso detains 11 Nigerian military officers. Burkina Faso sun kama sojojin saman Najeriya mutum 11, seizes NAF aircraft over airspace violation. Sun kama jirgin saman sojojin saman Najeriya bisa keta dokar sararin samaniya da ya yi. Daga nan gurin sai jaridar ta ci gaba da nakalto bayanan da su junta, sojojin juyin mulki, suka yi game da wato wannan jirgi na Najeriya da suka kama. Suna tabbatar da cewa jirgin ya saba doka ne, kuma sun ɗauki matakan idan haka ta ƙara maimaituwa, doka ta ba su iko su harbo wannan jirgi na sojojin saman Najeriya. Bari mu koma kan ainihin sanarwar da su sojojin junta suka yi, mu ji ainihin abin da suka faɗa a cikin ita wannan takarda wacce take kunshe da bayanin wato wannan abu da ya faru da kuma matakin da suka ɗauka. Kamar da kuke gani, wannan takarda an saki bayananta cikin harshen Faransanci, to amma ga tarjamar bayanan. Sanarwa daga ƙungiyar ƙasashen Sahel AES game da take haƙƙin sararin samaniyar ƙasashen AES. Ƙungiyar ƙasashen Sahel na sanar da al'umma cewa wani jirgi na rundunar sojojin saman Najeriya samfurin C-130 an tilasta masa sauka ranar 8 ga watan Disamba shekara ta 2025 a garin Bobo Dioulasso na Burkina Faso, sakamakon wani yanayi na gaggawa a cikin jirgin yayin da yake shawagi a sararin samaniyar Burkina Faso ba tare da izini ba. Cewar su an tarsasawa jirgin sauka da cewar su ba tare da izini ba, kaga ya musanta cewa jirgin ya sauka ne bisa ka'ida, domin bisa ka'ida ne suna ganin sun samu matsala, za su gaggauta kira zuwa ga wato filin jirgin saman da ke mafi kusa ko zuwa ga wato sansaninsu na Najeriya, su kira zuwa ga cibiyarsu a Najeriya dandanan, su kuma su kira can su nemi izini jirgin ya sauka. Alama illa ko dai su ce jirgin ya samu matsalar da zai fashe ne, babu yadda za a yi su zauna wannan ƙoƙarin gabanin wannan ƙoƙarin da neman izini, abu yana iya faruwa. Wallahu ta'ala alam. Ala halin, Burkina Faso dai ta musanta hakan kamar da kuke gani, ta ce tursasa jirgin sauka ta yi, sannan kuma na biyu ba tare da izini ba. Sannan idan mun cire magana izini, magana tursasa jirgin, an tursasa jirgin ya sauka, yana nuna cewa akwai wani abu na magana da yawa ta wakana tsakanin sojojin saman Najeriya ɗin da su na Burkina Faso. Wannan magana kuma ba magana ce ta su daga ɓangaren sojojin Najeriya sun kira sun nemi izini ba, a kawai su sojojin saman Burkina Faso su suka yi magana da su akan cewa sun yi attacking wannan jirgi, lallai ne ya gaggauta sauka duba da ainihin ya karya doka, kuma hakan ta sa tilas jirgi ya sauka daidai da nasu bayanan kenan. Bari mu ci gaba da jin tarjamar. Jirgin sojin yana ɗauke da ma'aikatan jirgi guda biyu, ma'ana ma'aikatan jirgi direbobi waɗanda suke kula da waɗannan jirgi kamar da yake a ɗabi'a, da fasinjoji tara, ma'ana fasinjoji ba 'yan na kasuwanci ba, ma'ana fasinjojin soji. Waɗancan aikin su tuka jirgi, taran kuma sojoji ne ɗauke da makamai a cikin jirgin. Shi yasa suka ce gabaki ɗayansu sojoji ne. Hukumomin Burkina Faso sun buɗe binciken gaggawa, kuma binciken ya ba da sakamakon cewa babu wani izinin shiga ko shawagi a sararin samaniyar ƙasar da aka baiwa wannan jirgin. Wannan bayan tursasa jirgin sakowa ne. Bincikensa ya tabbatar da cewa jirgin Najeriya ba da izini ya sauka ba. To bayan tabbatar da haka, yanzu suna sanar da matakin da suka ɗauka. Da farko, bayanan da ke sama ya musanta, sun musanta abin da Najeriya take kirari. Na biyu, suna shelantawa Najeriya da duniya gaba ɗaya ga matakin da suka ɗauka da kuma abin da za su ƙara ɗauka a gaba idan haka ta ƙara maimaituwa. Shine suka ce ƙungiyar ƙasashen Sahel tana matuƙar Allah wadai da take haƙƙin sararin samaniyar ta da kuma tauye ikon ƙasashen da ke cikin ƙungiyar da sojojin saman Najeriya suka yi. Ma'ana ƙungiyar AES ta fitar da wannan sanarwa, keta sararin samaniyar Burkina Faso keta dokar ƙasar ne, keta alfarmar ƙasar ne, sun shiga ƙasar ba da izini ba, sannan keta doka ƙasa da ƙasa ne, sannan tsokala ne ga su dukkan waɗannan ƙungiyoyi. Kamar suna faɗi ne, duk wanda ya yunƙurin yaƙi da Burkina Faso kamar ya yaƙi sauran ƙasashen ne, duk wanda ya take dokar ta kamar ya take tasu dokar ne, saboda wato yanda suka haɗu suka yi alliance suka zama wato uwa ɗaya uba ɗaya. Da haka wannan shine abin da suke faɗi. Ƙungiyar ƙasashen Sahel Tana matuƙar Allah wadai da take haƙƙin sararin samaniyar ta, wato Nijar, Mali, Burkina Faso, waɗannan ƙungiyoyi na AES suka ce, da kuma tauye ikon ƙasashen da ke cikin ƙungiyar da sojojin sama Najeriya suka yi. Saboda wannan aiki na ƙiyayya wanda aka aikata ba tare da duba da dokokin ƙasa ba da ƙasa ba, musamman dokokin sufurin jiragen sama na farar hula da na soji, an ɗauki matakai don tabbatar da tsaron sararin samaniyar ƙasashen AES da tsaron yankunan su da kuma tsaron al'ummar da ke ƙarƙashin ƙungiyar AES. Ma'ana sun ɗauki mataki akan haka kenan. Abin da ya riga ya faru ya faru, amma idan haka ta ƙara maimaituwa, ga matakin da suke shirin ɗauka. Shi sa suka ce matakin da aka ɗauka bisa umarnin shugabannin ƙasashen Sahel, an sanya na'urar tsaron sama da na'urar da take kakkaɓo jirage, air defense, cikin shirin kota kwana. Mana sun ƙirƙiri na'urar tsaron sararin samaniya. Wannan mataki ne na gaba in ya ƙara faruwa. Suka ce an ɗauki matakin ne kamar yadda aka bayyana a taron shugabannin ƙasashe na 22 ga watan Disamba na shekarar 2024. Ma'ana suna cewa ne dalilin da yasa suka ɗauki waɗannan matakai na dasa na'urorin tsaron sararin samaniya da nufin jiran ko ta kwana, ta yadda idan haka ta ƙara maimaituwa za su kakkaɓo jirgin sojojin saman Najeriya in ya ƙara shiga cikin ƙasarsu, ko ma na wace ƙasa ne in ya ƙara shiga cikin ƙasashensu ba tare da izini ba. Me yasa suka yi haka? Sun ce wancan taro da aka yi ranar 22 ga watan Disamba ya ba da dama akan haka, shine an ba su izinin kakkaɓo ko fatattakar duk wani jirgi da zai kuskure keta sararin samaniyar AES a nan gaba. Ko kula da kalmar su ta ƙarshe, a nan gaba. Kenan daidai da yadda dokar ta tanada, karan farko idan jirgin ya shigo, in dai ba hari ya kai ba ko alamun zai kai farmaki sai gani ba, ba ba su damar su kakkaɓo shi ba. Amma idan haka ta ƙara mai tuwa, wannan jirgin ya ƙara dawowa, to hakan yana nufin reni ne kuma tsokana ce da neman fitina, an ba su dama su harbo wannan jirgi. To yan masu kallo, Allah muku rahama, a nan gwamnatocin soji suna kafa hujja ne akan gwamnatocin demokuraɗiyya, musamman Najeriya wacce ta yi katsalandan ɗin turawa da jirgin sararin samaniyar da doka. Suna kafa mata hujja da doka da aka jaddada aka kuma wato yi update na ita wannan doka, wato a zama na 22 a Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce aka yi a bisa tsarin space law, wato dokoki na sararin samaniya, wanda gabanin nan akwai Chicago Convention, wato doka ce da yarjejeniya aka yi ta tsaron sararin samaniya wacce aka yi tun bayan yaƙin duniya na biyu. Bayan an kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu 1944, ƙasashen duniya sun yi ƙoƙari sun gina sabuwar yarjejeniya ta ba wa kowace ƙasa cikakken 'yanci da sararin samaniyarta, saboda abin da aka riƙa samu a cikin fitintun yaƙin duniya, akwai kutse a wasu ƙasashe. Ƙasar da tafi wata ƙarfi kawai sai ta tura jiragenta ta yi abin da ta ga dama. To domin kawo ƙarshen waɗannan fitintunu a yaƙin duniya na biyu, bayan an kammala shi, sai aka yi wannan zama aka ƙirƙiro wannan doka ta Chicago Convention. An kira ta da Chicago Convention saboda a Chicago na Amurka, birnin Chicago na Amurka aka yi zaman, inda yarjejeniyar ta bada dama ga kowace ƙasa tana da 'yanci na ta tsare wato sararin samaniyar ta daga sama har ƙasa. To a yanzu abubuwa sun sauya. A shekara ta 2024 da ta gabata al'amura sun sauya. Na ɗaya, ita wannan doka ana kallonta kamar tsohuwar doka ce, tana buƙatar sabuntawa saboda wasu batutuwa na ci gaban kimiyya a yanzu. Misali, wacan dokar doka ce da take da alaƙa da kowane irin jirgi ba da ya shafi soji. A wancan lokaci in an gani an hana wato wannan jirgi ya keta sai da izini. In ya ce zai keta, an ba su dama su tursasawa wannan jirgi sakkowa. To yanzu kuma sababbin abubuwa na technology, na kirkire-kirkire, misali drones, jirage marasa matuƙa, waɗanda a da babu su, ana iya amfani da su wajen keta sararin samaniya. Kuma ƙasashe da yawa sun yi amfani da wannan damar wajen harba jirage marasa matuƙa a sararin wasu samaniyoyi na wasu ƙasashe domin leƙen asiri, da hujjar cewa wacce yarjejeniyar bata shafe su ba, domin a lokacin da aka yi ta kwata-kwata ba a ƙirƙiro su irin waɗannan jirage marasa matuƙa ba. Banda su da sauran nau'ika na kayayyaki masu tashi waɗanda za a iya amfani da su da wasu sababbin jirage na yaƙi waɗanda aka ƙirƙiro. To wannan batu ya zo a daidai lokacin da duniya ta faɗa cikin rikici mai girma, misali yaƙin Rasha da Ukraine. Rasha tana harba jirage marasa matuƙa akan Ukraine, tana da aikawa da jiragen yaƙin ta kala-kala. To duniya tana cikin fargabar yaƙi. Haka zalika fitintunin Gabas ta Tsakiya a wannan lokaci. Haka zalika fargaba tsakanin Amurka da China. Haka zalika Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Da dai sauran ƙasashe zaka samu Cambodia da Thailand, wanda duk a wannan lokacin fitintunin sun yawa. Za mu yi magana a karo na biyu game da yaƙin Cambodia da Thailand, wanda a yanzu halin da ake ciki kenan, sun yi musayar wuta. To fitintunu sun yawa a shekara ta 2024. Sakamakon waɗannan fitintunu ne yasa aka zo aka cimma ita wannan yarjejeniya a shekara ta 2024 domin sabunta Wato ita wannan yarjejeniya a ainihin ƙara ba kowace ƙasa cikakken iko na harbo kowane irin jirgi maras matuƙi, kowane irin nau'i na na'ura wacce aka ƙirƙiro aka harba a sararin wata samaniya, ko ma wani irin jirgi ne na yaƙi, an ba su dama na su ainihin kare kansu. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Gwamnatin sojin Nijar ta kafa wa Najeriya hujja ne da waccan dama da aka ba su. Ba a ba da dama kai tsaye su harbo jirgin ba. Damar da aka ba su shine duk wani jirgi da ya keta samaniyar wata ƙasa ba da haƙƙi ba, ba tare da izini ba, an ba ta dama ta tarsasa shi ya sauko, kamar da gwamnatin sojin Nijar ta amfani da wannan dama. To amma an ba ta dama in ta kuma ga barazana. Karan farko in ta ga barazana kamar hari aka kawo mata, misali ta ji an fara harbi, tana da dama harbo wannan jirgi. Haka zalika bayan wato sauko da wannan jirgi, sai hakan ya ƙara maimaituwa. Hakan yana nufin ba kuskure ba ne, ganganci ne. An ba ta dama ta harbo ta kakkaɓo wannan jirgi. To wannan shine gargaɗin da AES suka yi wa wato gwamnatin Najeriya da ma sauran ƙasashe. Abin tambaya a nan shine, me Burkina Faso take tsoro? Sannan me take zargi? Idan muka duba abin da kyau, za mu iya kallon shi ta fuskoki da dama in muka duba kowane ɓangare. Misali ɓangaren sojoji. Ina nufin ɓangaren sojojin Najeriya waɗanda aka kama jirgin su ya sauka. Kowa riga ya san cewa wannan jirgi ya kutsa sararin samaniyar Burkina Faso a lokacin da fitina take faruwa a jamhuriyar Benin, kuma Najeriya ce ta je ta intervention, ita ce ta je ta hana wato faruwar wannan yunkurin juyin mulki kamar da suka faɗa. To a matsayin waɗannan ƙasashe na ƙasashen da suke mulkin soji kuma suke ta sa'insa da Faransa, waɗanda suka taka rawar gani wajen wanzar da gwamnatin sojin Nijar bayan ta juyin mulki. To za su iya zama su ne tushe, suke bayan kitsa ko suke ƙarfafar jamhuriyar Benin da ta juyin mulki. Zai iya yiwuwa ko da ba a zarge su da hakan ba. To Najeriya za ta iya yin wani abu a wannan lokacin na yi musu barazana cewa abin da ta yi a jamhuriyar Benin tana da damar da za ta iya musu, ma'ana tana da ƙarfin sojin da za ta iya musu. Za ta iya yi da wannan manufar ta yi musu barazana idan su ɗin ba a shirye suke ba. To su kuma a matsayinsu na gwamnatin soji ba za su shiru su kyala wannan a matsayin wani wargi ba, kawai abin ya wuce su ce sun yi Allah wadai. Bari su ɗauki matakin tirsasa jirgin ya sauka tare da kama sojojin su yi bincike akan su game da fitar da sako na gargaɗi. Abu na farko kenan daga ɓangaren sojojin Najeriya cikin dalilin da su iya sawa su yi wannan, don su yi wa waɗannan ƙasashe na wato mulkin soji barazana. Abu na biyu shine ƙoƙarin faranta wa ƙasashen Turai tare da yi wa duniya fankamar cewa Najeriya tana da ƙarfin sojin da su ma sauran ƙasashen da suke mulkin soji suna nan kansu. Yadda suka yi wa daƙile mulkin soji a Benin, to suna da ƙarfin da za su iya zuwa waɗannan ƙasashen ba. Wannan ba zai yiwu ya zama kai hari kai tsaye ba, amma shawagi a sararin samaniyar idan bai fuskanci martani daga sojojin juyin mulki ba, ma'ana gwamnatin sojoji ta AES ba, to wannan ya kunyata sojojin a idon duniya cewa suna jin tsoron Najeriya. Inda a ce haka ta faru, ba shakka ba ƙaramin izza ce Najeriya ta ƙara idon duniya ba, kuma za ta ƙara kima a wajen Turawa, sannan za su ƙara ba ta guzuri wajen ta ci gaba da yin abin da take. To daga ɓangaren su AES, ƙungiyoyi na hukumomi, ko mu ce ƙungiyar hukumomi na soji na gwamnatocin soji na Sahel, sun kalli wannan a matsayin kawai leƙen asiri ne ake so a yi musu. Sun kalli wannan Najeriya ta zo ta yi musu leƙen asiri domin hidimta Faransa. Wannan shine abu na farko da suke zargi. Abu na biyu, sun zargi cewa ainihin wato bayan gama da jamhuriyar Benin har da juyin mulki, ana so a yi amfani da su, a yi amfani da Najeriya wajen kawo musu farmaki domin rage ƙarfin kamar wato tasirin mulkin soji a yankin. To bisa wannan sai ya zamanto cewa Najeriya ta yi aiki biyu ne. Na ɗaya, daƙile juyin mulki a inda ake juyin mulki. Na biyu, ƙoƙarin kai farmaki akan ƙasashen da su ma a baya suka juyin mulki suka kafa gwamnati. Sai ya zamanto kamar kare kai ne tare da kai farmaki. Dama ka'idar yaƙi shine in aka kama farmaki ka kare kanka, sannan ka kai martani. Idan ya kasance har kai raunin da maƙiyinka ya kawo maka farmaki, jira kake sake kawo sannan ka kare kanka, sannan kana ƙara jira ya sake kawo ka kare kanka, hakan yana nufin an kusa galaba a kanka. Amma idan ya ɗanyi wani motsi bayan ka kare kanka kuma ka kai masa farmaki, to fa ka nuna masa ba fa zai galaba a kanka ba, ka nuna masa idan ya kuskura zai ga ba daidai ba. Da haka ana iya kallon Najeriya ta yi wannan abu ne da nufin da a ce gwamnatocin nan na Burkina Faso na AES, wato Burkina Faso, Mali, za su yi shiru sai dai su yaren Allah wadai, ta iya hakan yana iya maimaituwa da nufin barazana, wato wani latsi ne ana so a huda su a gajini. Wallahu ta'ala alam. To Allah muku rahama, duka dai abin da ya faru abu ne da muke ta fatan alkhairi da Allah ya kawo aminci, ya kawo zaman lafiya. Ba ma fata wata fitina ta kullu, kuma kamar da ita Najeriya ta sanar cewa ba fitina ce ta kai ta saman Burkina Faso ba, wucewa za su yi zuwa wato ita waccan ƙasa ta Portugal.
Allah ya sa hakan ne, kuma kamar da suka bi cewa an mutunta su, Allah ya sa abin ya ƙare a mutuntawa da warware al'amarin cikin ruwan sanyi, ya kawo mana tsaro a yankin mu, ya raba mu da fitina da sharrin Turawan Yamma, domin dukkan mu 'yan Afirka ne, kuma Afirka kullum ita ake sawa a matsala, a sa mu a yaƙe-yaƙe da juna, a sace tattalin arzikin ƙasar mu, a ƙirƙiro mana ƙungiyoyin ta'addanci, duka dai mu ne a ruwa. Da haka haɗin kai tsakanin gwamnatocin soji da suka yi juyin mulki da demokuraɗiyya, ko da yake akwai bambanci ta fuskar jagoranci, to amma kyautuwa su haɗa kai ta fuskar mutuntaka da maƙwabtaka, su mutunta juna, su kiyaye duk abin da zai haddasa rikici a tsakaninsu, kar su sake su biya buƙatar ƙasashen Turawan Yamma su jefa yankin su da al'ummar su a cikin yaƙi. Wannan shine abin da muke ba su shawara tare da yi musu fata ya kasance. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.